Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na Zauren Matasa, wadda aka fi sani da Dandalin Matasa, wadda ke zuwa muku daga nan gidan rediyon tarayya Sunshine FM na garin Potiskum aka mita 88.1. Kamar kullum, ni Omale John Achimugu nake shiryawa kuma nake gabatarwa. Shirin namu na wannan mako ya karɓi bakoncin wani matashi wadda shi ke jagorantar wata ƙungiya na sa kai masu wayar da al'umma, musamman a al'amuran da suka shafi cutar sikila. Masu sauraro, sai ku biyo mu cikin shirin. To, Malam Tanimu, barkanka da shigowa.
Yawwa, barka dai.
To, a taƙaice zan so ka bamu tarihin ita wannan ƙungiyar taku.
To, wannan ƙungiya, lokacin ina makarantar jinya da ungozoma, wato School of Nursing kenan na Damaturu. Wajen 2005-6 sai Allah ya haɗa mu da wani corper. Ya zo aikin bautar ƙasa a jihar Yobe. Ya shigo makarantar mu yake tambayan yana so a ɗan haɗa shi da wasu ɗalibai haka wanda dai suna da ɗan irin rawa jiki haka, yin abu da gaske. So sai aka ba shi sunan mu, sai ya zo same mu. Ya ce to shi fa ga abin da ya zo da shi. Muka ce, "A wannan is welcome." Muka yi marhabance shi, muka zauna, ya kawo mana rubuce-rubuce, ga kundin tsarin ƙungiya, ga komi dai ya mana a wannan lokacin. Saboda already daman ya riga ya rubuta abinsa a tsare. So mu kuma muka masa iso zuwa wajen shugaban makaranta, shugaban makaranta ya masa iso zuwa gurin kwamishina na wancan lokacin. So daga nan dai aka karɓe mu hannu bibbiyu, sai aka ƙirƙiro wannan ƙungiya. So ana nan, ana nan, da ya tashi tafiya ya gama aikinsa na bautar ƙasa, sai ya bani abun a hannuna. So ni kuma kaga kasancewa na ɗalibi, akwai wasu ayyuka da ba zan iya yi ba. Ina nan dai, ina nan har na fara kaiwa, mun fara kaiwan ziyara irin makarantun sakandare haka, muna wayar musu da kai. Na tabbata, na tuna a 2007 ne ko 8 ne, mun je Jiji Damaturu. So daga baya ayyuka da ya zo ɗan mana yawa a makaranta, sai muka ɗan rage zuwa makarantu haka. Sai dai kawai muna zuwa irin firamare haka, mu ɗan ba su wayar da kai haka. So da na zo na gama, muka gama School of Nursing a 2009. So sai ya zama duk abokanmu da muke wannan ƙungiyar mun watse. Wasu sun yi Gashuwa, wasu ma ba 'yan jihar Yobe ba ne, sun watse. Sai zama ni ɗaya ne a nan. So da na dawo Potiskum ina aiki a nan, lokacin ina aiki a nan General Hospital Potiskum, sai na fara bibiyan makarantu ina ba su wayar da kai. So na taɓa zuwa Senior Science Potiskum da yake a nan na yi secondary. So da na je muka yi bayani, principal ya ban welcome idea. Daga nan ma sai ya haɗa ni na je TSB, aka bani kaman clearance cewa zan iya establishing club ɗin a kowane secondary school. So na zo na fara, matsalan tsaron nan da ya zo shi sai gaba ɗaya kawai komi ma ya birkice. In ce to a ni yanzu ya za in je in ce zan tara yara, in je in tara yara wani abu ya faru da su, ai ba zan tsira ba, ba wani turancin da zan yi tsira. Sai na tsaida abin kwata-kwata. So daga nan ma ni ma sai na tafi makaranta. So bayan na dawo makaranta a 2017 haka, so da na zo ni sai na fara motsi haka, ina neman haɗin kan mutane yadda za mu tafiyar da ƙungiyar. So sai Allah ya kawo wannan gidan rediyo mai albarka na Sunshine FM. Sai ce ai nesa ta zo kusa ma, akan yanzu in ta bin makarantu ina yin wannan abin da wahala, me yasa ba zan zo in nemi haɗin kai tunda akwai gidan rediyo a nan wanda in ka faɗa kusan kilomita da yawa mutane za su iya saurara su ji abin da ake faɗa. To a taƙaice wato shine wannan tarihin ƙungiya.
To madalla, a zamanka na matashi, me ya baka sha'awar wayar da kan al'umma game da ita wannan cuta ta sikila?
Wato matuƙar dai kana ɗan adam, kana rayuwa a cikin mutane, to gaskiya yana da kyau ka yi ƙoƙarinka ka tabbatar cewa mutane suna amfana da kai ta kome ne. So Allah ya bani ilimi, na je na yi School of Nursing na gama, na je university na yi digiri a nursing na gama. So na san wannan cutar, kuma yanzu ina koyarwa a makarantar School of Nursing. So na koyar da mutane, na san cutar nan, aƙalla na san wani abu game da cutar nan. So kuma ni na san akwai 'yan uwana da abokan arziki da mutanen da nake zaune su ko a gari ɗaya ko a unguwa ɗaya ko a dai wata gurin zama ɗaya. Na tabbatar akwai ɗaya biyu wanda ba su san menene cutar kamar yadda na sani ba. So maimakon in zauna in yi shiru, me yasa ni ba zan yi ƙoƙari ni ma mutane su amfana da ni da ilimin da na karanto ba? Wannan babban makasudin shi yasa na ce kuma ni na rungumi komi da komi, in dai har mutane za su bani haɗin kai da goyon baya ko ina suke, insha Allahu ni kuma bana buƙatar ko kuɗin mashin bana buƙata, zan je in zauna in musu bayanin yaya cutar nan take. In ka kula jihohin Najeriya kusan ko ina akwai wannan ƙungiyoyin. To amma mu nan gaskiya ko saboda al'ada ne ko saboda wasu dalilai dai ƙungiyar ba ta samun wayewa. Sannan kuma a duk duniya yanzu Najeriya ita ce ƙasar da tafi kowa yawan masu cutar sikila. So kuma wannan cuta ne kaman yadda ka san za a yi maganin cutar amai da gudawa ko cutar sankarau, ga hanyoyin makariya a yadda za a kare. To ita ma wannan cutar akwai hanyoyin da za a yi a kare ta.
To madalla. To bari mu dawo kan ita cutar. Shin menene cutar sikila?
Yauwa, na ji daɗin wannan tambayan taka. Cutar sikila ita cuta ne da ake gadanta. Ba yadda za a haifi yaro yana da cutar sikila sai mamarsa tana da wani ƙwayoyin halittu na cutar sikila, baban shi ma yana da shi. Idan mamar ita kaɗai take da shi, to ba za a haifi yaro mai cutar sikila ba. Idan baban shi kaɗai yake da shi, ba za a haifi yaro da cutar sikila ba. Akwai wani abu ne wanda muke ce masa chromosomes a cikin mutum.
Kamar ƙwayoyin halitta kenan.
Halittar mutum kenan. Ban san yadda zan faɗe shi da Hausa ba. So shi zaka gado, shi yaro zai gado ɗaya daga gurin mamarsa ne, ɗaya daga gurin babansa. Amma idan baban ne shi kaɗai yake da shi, to yaron ba za a haife shi ba da cutar sikila ba. Idan kuma mamar ne ita kaɗai take da shi, to yaro ba za. Amma labudda dole sai kowannensu ya gado wani abu na cutar sikila, sannan gaba ɗayansu sai su ba wa yaron. Wannan shine ta inda mutum zai gane a taƙaice a Hausa kenan.
Wato idan na fahimce ka, lallai sai iyayen duka biyu suna da wannan ƙwayoyin cutar kafin a haifi yaro mai sikila.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Tabbas wannan haka ne.
To madalla, menene sababin wannan cutar?
To sababin cutar sikila shine kamar yadda na faɗe ta da farko ɗin. Shi baba yana da shi, mata ta uwa tana da shi. So idan aka samu juna, to a wannan junan da aka samu ɗin, idan na jikin baban ya sauko cikin cikin, na jikin mamar shi ma ya zo haɗu da cikin, to shine in an haifi yaro zai zama ya samo da wannan cutar.
To menene ra'ayin al'umma game da ita wannan cuta ta sikila?
To kamar yadda na faɗa, shi ra'ayin al'umma musamman a game da harkar lafiya ya bambanta sosai. Akwai wanda ka san yanzu da yake muna lokaci da kowa ma ɗan jarida ne. Kowa abin da ya ga dama zai rubuta. Sannan mutane kuma abin da suka gani ba sa iya, ba kowa ne ke iya tantancewa ya ce tukun kai ɗin waye da kai rubutun nan, layinka ne, ka sani ko baka sani ba. So ra'ayin mutane yana da bambanci. Akwai wanda sun yadda ma sun ce ma ƙarya ne, cutar babu ita. Wannan na sha haɗuwa da su. Akwai wanda kuma su sun yadda akwai cutar, amma kawai su suna ga mace ne kawai, ana ɗaura laifi a mace.
Mace.
Eh, in an haifi yarinya mai sikila kawai matar ne matsala.
Wato rashin fahimta.
Eh, rashin fahimta. Akwai wanda kuma suna ga eh, akwai cutar amma ba layin asibiti ba ne. Saboda lokacin na aiki a asibiti, ko wani mutum da yake zuwa da maganin gargajiya, mun sha kama shi, har mun taɓa sa security in sun sake ganin shi a cikin asibiti su kama shi. Sai ya zo cikin asibiti, cikin ward, sai ya samu mata, yaron ta yana da sikila, ya ce mata, "Ai wannan ba aikin asibiti ba ne, za su ta kashe miki kuɗin ki. Ki fito ki same ni a guri kaza, akwai maganin gargajiya da zan baki." So akwai mutanen da suke da wannan fahimtar cewa cuta ne na aljanu. Akwai wanda kuma fahimtar shine cuta ne kamar na tsafi, kamar za a iya wa mace tsafi sai ta haifi yaro mai sikila din, ko kuma shi yaro idan an haife shi sai wani ya jefe shi ko da tsafi ko da wani abu dai, abun mu dai na superstitious belief da muke da shi a nan, sai ya fito da cutar sikila, wanda a hakikanin gaskiya kuma ko kwata-kwata ba su da haɗi, ba su da alaka.
Haka ba ne.
Kamar yadda dai na faɗa da farko, kafin a haifi yaro mai cutar sikila, dole sai mamar shi tana da wasu ƙwayoyin cuta na sikila, sai baban shi yana da shi. Amma idan ɗaya daga cikin iyayen suna da shi, yaro ba za a haife shi da cutar sikila ba. Wannan shine abin da bincike na ilimin zamani ya nuna kenan. Eh.
To madalla, bari mu ɗan koma baya kaɗan. Ya za a yi a gane cewa yaro ko yarinya ko kuma wani yana ɗauke da ita wannan cuta ta sikila?
Wato saboda irin gogayya da muke da shi na yanayin aikinmu, sau da yawa ina kallon mutum zan ce amma wannan yana da sikila, sai a ce eh. Har wani aboki na taɓa ce wai ni maye ne, ce ba wani maita, kawai abu ne wanda ka karanta shi kuma kullum kana ciki. Ni kuma ina da interest, ina so in karanta abun sosai saboda ina so in wayar da kan mutane akan abun. So shi dai idan aka haifi yaro da cutar sikila, na farko a wata ukun farko za ku ga yana ɗan yawan laulayi, ko a haife shi ɗan ƙarami. Wannan laulayi za ku ga tun daga wannan wata ukun ya fara muku laulayi, yau rashin lafiya, gobe rashin lafiya, jibi rashin lafiya. To tun daga wannan wata ukun, in aka yi rashin sa'a, har iya rai da rayuwa yana da wannan Laulayi.
laulayi.
So amma idan Allah ya sa hankalin iyaye ya zo jikinsu, kai bari mu gwada yaron nan ko cutar sikila ne. Ana gwada shi, idan an gan shi da cutar sikila zai ce, "Ah, to ai ba wani abun matsala ba ne wannan, tunda an haife shi da cutar sikila ai ba yadda za a yi. Amma akwai ga hanyoyin da za a bi, insha Allahu ciwon ba zai na tashi ba." Eh, wannan shine abin da ake yi.
Menene maganin ita wannan cuta ta sikila?
Ita cutar sikila gaskiya babu wani maganin da ɗan adam zai sha dai a yanzu a doron ƙasa wanda yau in ya sha shi a ce gobe bai da sikila. Sai dai kamar yadda na faɗa, idan aka gane mutum yana da shi, sai a bi dokoki. Kamar misali mutum ne ya karye, ai ba zai taɓa yiwuwa ya warke lokaci ɗaya ba.
Sosai.
Sai a ce to kar hannun ya motsa, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Ko kuma a'a, a ce ma mutum mai asma, sai a ce to kar ya yi kaza, kar ya sha kaza, kar ya yi kaza. Wannan in aka bi wa'annan dokokin, sai mutum ya shekara 20, 30 ma ba ku ji labarin yana da sikila ba. Sai wata ran ana maganar sikila ka tuna, "Ni ma fa ashe wane na yana da sikila." Wannan shine. Sai kuma akwai abin da ake yi ana rage raɗaɗin cutan, shine abin da ake cewa dashen ɓargo, bone marrow transplanting. Shi ma wannan tiyata ne ake yi, za a yi wa mutum dashen ɓargo da ɓargon wanda nasa lafiyayye. Idan aka yi wa mutum wannan dashen ɓargon, to in Allah ya yarda, in dai har Allah ya karɓi addu'a ya bai a samu tissue rejection ba, to insha Allahu zai ɗan samu sauƙin yawan tashin ciwon.
To shi wannan cutan yana da rigakafi ne?
Eh to, yana da rigakafi. Ina so zan yi magana akan rigakafin, sannan yi magana yadda shi wanda ya samu cutar za a zauna da shi ba matsala. Rigakafin ta ɗaya ne kawai, maganan gaskiya. Kafin a yi aure a je a gwada a asibiti. Ku ce mun zo gwajin sikila, mun zo gwajin genotype. Za a gwada muku, idan an gwada an gani, akwai ƙwararru za su ba ku shawara ga yadda za ku yi. Shi ne wannan kawai hanyar da za a yi. Kuma in dai yanzu misali a ce za a fara wannan gwaje-gwajen ana yi yanzu, daga nan zuwa shekara 30, 40 sai ga cutar babu ita a cikin al'umma. Saboda wanda suke da shi za su ƙare, kuma already an hana wani ya sake zuwa da cutar. Wannan shine. Sannan shi kuma wanda yake da cutar, maganan gaskiya ba kyamarsa ake ba. Yawancinsu ma, abin da wani bincike nuna, yawancin masu cutar sikila suna da ilimi sosai. Za ka same su akwai ƙwaƙwalwa. Ta hadda ne ko ta karatun boko, za ga suna da wannan ƙwaƙwalwan. So idan mutum yana da cutar sikila, ba kyamarsa ake ba. Wasu dokoki za a bashi. Na farko dai, duk abin da ya shafi aikin motsa jiki, tsalle-tsalle, buga bol, hawa bishiya, waye, ɗaukan abu mai nauyi, gaskiya ba nasa ba ne. Na biyu, duk abin da ya shafi shan ruwan sanyi ko wanka da ruwan sanyi ba nasa ba ne. Abu na gaba shine a yi iya ƙoƙari ko ana sanyi ko ana zafi ya dinga kwana a cikin gidan sauro. Saboda cizon sauro yana ɗaya daga cikin abin da yake matsowar cutar. Saboda shi sauro jini, ƙwayoyin halittar jini yake attacking, ana ce musu red blood cell. To shi kuma mai sikila, red blood cell ɗinsa already ba shi da lafiya. So ka yi tunanin marar lafiya kuma an zo an buge shi. Kaga ba magana kawai. So don haka a yi ƙoƙari aiki mai tsalle-tsalle, aikin da zai buƙaci numfashi sosai, wahalhalu babu shi. Shan ruwan sanyi ko wanka da ruwan sanyi ko wani abu da ya shafi sanyi, zama a cikin sanyi ba nasa ba ne. Irin ana ruwan saman nan ya kamata a kiyaye shi. Sannan cizon sauro ya kamata duk yadda za a yi, ko ana sanyi ko ana zafi, shi dai ya zama cewa kawai kullum a cikin gidan sauro yake. Sai kuma wasu magunguna da za a bashi wanda zai dinga ƙara masa jini. Magungunan ƙarin jini, misali kamar folic acid. Saboda shi a cikin maganin ƙarin jinin ma ba kowane maganin ƙarin jini ake bawa
shi mara lafiyan sikila ba kenan.
Akwai maganin ƙarin jini da muke cewa iron drive. Akwai sinadarin So shi kuma mai cutan sikila baya son maganin ƙarin jini wanda akwai iron da yawa a ciki.
iron a sinadari ne.
Saboda wannan mutuwar ƙwayoyin jinin shi na da ake cewa red blood cell ɗin, su ma akwai sinadarin iron. So idan ka sake bashi abu mai iron, iron zai taru da yawa a cikin shi. Zai kawo wani abu da muke cewa hemosiderosis. So shi ba a son ma maganin ƙarin jini wanda yake da sinadarin iron da yawa a ciki. Misali dai kamar folic acid, wannan shine yafi dacewa da shi. Sai kuma akwai maganin malaria da zai iya dinga sha ko bayan wata 3 ko ba, misali yanzu kaga muna kusantar lokacin zafi ko wanda akwai malaria, akwai me da sauransu. To kamar yanzu a ce ma kamar watan April in ya ƙare ko sai ya sha wannan maganin. So insha Allah in zai sha wannan maganin daga nan zuwa kafin cikin damana, lokacin da sauro suka zo, in aka preventing, to in Allah ya yarda ba wani abin da zai same shi.
Cikin damana,
Idan yaro yana da sikila, in dai za a bi wayannan dokokin, ni na tabbatar maka sai ku shekara 10 ba ku ga cutansa ya tashi ba.
To wato idan na fahimce ka, shi rigakafin sa ba kaman yadda ake su rigakafin polio ko kuma irin ta corona da ake yanzu ba da dai sauransu ba.
Ba wata allura ake yi wa mutum wani rigakafi ba.
Kawai dai za ka kiyaye dokokin shine rigakafin.
Yauwa, a kiyaye dokokin Kafin a yi aure a gwada.
Madalla masu sauraro, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗaura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Daga farko dai suna na Alhaji Audu Muhammad Jirgi, Boran Fika. Ina wa ɗaukakin mutanen Fika Emirate Council da dukkan mutanen da suke zaune da mu da iyakokinmu fatan alkhairi na shigowa wannan wata mai alfarma na Ramadan. Nakan kuma so in ja hankali ko kuma in yi roƙo wajen ga 'yan kasuwanmu da su duba don Allah Su tausaya wa mutane. Ba an ce cin riba haramun bane, amma a yi ta bisa ka'ida inda Allah da dan samu mutane dan samu sa'ida saboda albarkacin wannan wata mai alfarma. A ƙarshe, ina fatan alheri, ina kuma fatan alheri a shi shugaban wannan masarauta tamu ta Fika Emirate Council, wa ciyaman na sarakunan jihar Yobe, Chancellor na University na Kogi. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya ƙara mar son jama'a da ɗaukaka. Madalla, na gode.
Madalla masu sauraro, idan yanzu ka kama mu ko kika kama mu, kuna sauraron shirin Zauren Matasa wadda aka fi sani da Dandalin Matasa, inda muke tattaunawa da babban bakon namu mai jagorantar ƙungiyar sa kai na wayar da al'umma game da cutar sikila. Madalla, Malam Tanimu, na dawo gare ka. To ta yaya ne masu wannan cutar suke yada wannan cutar?
A ita ba cuta bane wanda wai dan ka zauna da mutum mai shi zaka zai yada maka. Kwata-kwata ba cuta bane wanda take yaɗuwa a cikin al'umma, cuta ne wanda ake haifan mutum da shi. Ba wai irin cuta ne da wasu ƙwayoyin halitta da ake ko microorganism ko bacteria ko wani ba, a'a. Ita cuta ne ta halitta. Ana ce mata ko inheritance ko ka ce chromosomal. An fi kiranta dai inheritance, gadanta ake yi. Ita cuta ne da ake gadanta, ba cuta ne wanda kawai dan kana zauna ɗaki ɗaya ko kana cin abinci da mai cutar zaka kamu ba. A'a, ba irin wannan cutar ba.
Idan za a yi aure, shi saurayi da budurwar me ya kamata su yi kafin su yi aure don ganin kada su yada wannan cutar?
Maganar gaskiya shine duk lokacin da aka ce yaro ko mace ko namiji ya kawo shekara 11, 12, to in zai yiwu yana da kyau already a gwada masa genotype ɗinsa, ya zama ya san status ɗinsa.
To kamar bayanin genotype su
Genotype shine wanda jini za a ɗauka a je a gwada a ɗakin gwajin jini, lab kenan. So wannan result ɗin da zai fito na gwajin jini shine yawa sakamakon shine zai nuna cewa mutum yana ɗauke da ƙwayar cutar ko ba shi da shi.
Sakamakon. To genotype da an san su, akwai AA, AB ko kuma
A'a, akwai AA, akwai AS, akwai SS. So wanda Allah ya sa jinin shi AA ne, shi wannan ya zama lafiya kalau, har zai iya auren mai sikila ma.
Zai iya auren mai SS ma.
Eh, zai iya auren mai SS, mai sikila.
Kuma za su haifi
Za su haifi yara, ba za su haifi yaro mai sikila ba, amma za su yi ta haihuwan yaro mai AS ne. AA ana ce masa healthy, lafiyayye kenan. AS ana ce masa carrier, shi kuma SS ana ce masa sikila, victim din kenan, wanda shi ake haifansa da sikila. So duk mutumin da yake da AA, wannan zai iya auren mai sikila.
Zai iya auren carrier shi kuma.
Zai iya auren carrier kuma zai iya auren mai sikila. Amma 'ya'yansu za su dinga fitowa masu carrier ne, duka AS, AS, in mai sikila ya aura kenan.
AS, AS, carriers duka.
Idan kuma shi AS ne ya auri AS, to a cikin 'ya'yansa wasu za su fito masu sikila, su fito Carriers.
wasu za su zama carrier.
Ka gane? Idan kuma SS Yes mana, idan wani mutum ya auri AS, shi ma AS ne ya auri AS, a cikin 'ya'yansa akwai wanda za su fito lafiyayyu, akwai wanda za su fito carrier, akwai wanda za su fito masu sikila.
Amma akwai yiwuwa wasu za su fito lafiyayyu. Lafiyayyu, carriers, Ikon Allah.
Eh, haka bayani yake. Idan kuma mai SS ya auri mai SS, to wannan kan ba magana, duka 'ya'yansu sikila za su ta haifa.
Sikila za su ta haifa.
Duka 'ya'yansu sikila za su ta haifa. Akwai lokacin da na yi wani aboki na zai yi aure, ba zan faɗi sunan shi ba. So da ya zo zai yi aure, shi SS AS ne. So sai yarinyar da zai aura ma, na ce masa kai su je su yi genotype test mana. Da suka je suka yi, ita ma AS ne. Sai ce masa to zan baka gaskiya, zan gaya maka labarin maganar gaskiya, ka faɗi gaskiya ko mun ɗacinta. In ce masa gaskiya ni zan baka shawara kar ku yi auren nan, saboda a cikin 'ya'yansu dole sai an samu mai sikila.
Mai sikila.
Shi kuma mai sikila an aka same shi a family, gaskiya na daga hankalin mutane, yana a kawo abin da muke cewa tattalin arzikin family sai ya jijjiga, saboda kullum ne mutum bai da lafiya. A wani ma zaka je ka samu ana zuwa ana gwada shi jini ne, ana zuwa ana gwada shi jini ake buƙata.
Ƙarin jini.
To ka gaya mun, za a ji da ta masara ne ko za a ji da ta ƙarin jini?
Ƙarin jini.
Kuma wani lokaci sai ga iyaye mata su suka fi cutuwa daga wannan ɓangaren. An ce kina da ƙwayoyin cutar sikila, shi ma mijin yana da shi, sai ki ce a ke ba ruwanki, ai Allah ne mai karewa. Ana yin aure, idan kuka haifi ya ɗaya biyu, ya ga akwai masu sikila a ciki, wani sake ta zai Ya rage naki.
Ki je ki ji da
Wani kuma zai watsar da ita ya je sai mu nemi wata ya aura. So wannan abokin nawa da na gaya masa kuna dukan ku AS ne, kar ku yi auren nan, sai ya ce ma a ai ku ai ni ma a yadda na zana musu na nuna cewa yaron farko zai fito lafiyayye, na biyu zai iya fitowa mai AS, na uku ne ko na huɗu zai iya fitowa mai SS. In ce masa wannan akwai abin da muke cewa probability.
Probability, to ai zai iya shi SS zai iya faruwa ai.
Na ce maka wannan Wannan zanen da muka maka, mun nuna maka ne a duka cikin aihuwa aihuwa da za ka yi, ɗayansu dole sai ya fito cikin wannan hudun.
Ko na farin.
Ko na fari, ko na biyu, ko na uku. So cikin ikon Allah suka je suka yi auren su. Yarsu ta farko da suka haifa mai sikila ne.
To kaga.
Wata 2 ba lafiya, yau asibiti, gobe asibiti.
Abin da ake gudu kenan.
Sai wata ran suka je su, duk bai gaya min ba. Da aka yi gwada su sai aka ce ai tana da cutan sikila. Sai ya kira ni ya ce ni mugu ne, na masa mummunan fata, kaza kaza kaza. In ce me ya faru? Ya ce ah, gashi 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 gashi. Ya ce a'a, amma na gaya maka ai. Na ce maka wannan abin da na zana maka, ina nuna maka ne duk aihuwan yaran da za ka yi, ɗayan su labudda sai ya fito mai irin wannan. Kai kuma ka ce mu a'a, ai to yadda na zana na farko zai fito lafiyayye. In ce maka a'a, wannan probability ne, zane ne kawai akan paper, amma Allah shi yake juya komai.
Mm, shi yake juya
So gashi yanzu yaron ka na yarinyan ka ta farko ta fito mai sikila. Sai ce mu a to ba yadda zai yi kawai, ya wani shawara zai? In ce masa ai ni ba wani shawaran da zan baka yanzu, saboda duk shawaran da zan baka yanzu wataƙila Ya ƙare, wataƙila kuma zai affecting yanayin zamanka da iyalinka.
Ya ƙare ai.
Don haka bara in yi shiru, ka je kai abin da kai niyan matakin da aka ɗauka iyalinka da kai da iyalinka ka ɗauka. So kaga yanayin abin kenan. Amma gaskiya inda mutanen mu za su yadda su gane cewa duk wanda yake da shekara 12, 11 a gwada shi, shi kuma ba abu ne wanda an gwada shi yana canjuwa fa. Idan aka ce kai AS ne, har duniya ta naɗe kai AS ne.
To har abada kenan.
Ba yadda za a je wani asibiti a ce kai AS ne, kuma a koma wani asibiti a ce kai AA, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Idan kai SS ne, har abada kai SS ne. Sai dai an aka taimake ka aka maka wancan dashen ɓargo din, shine wanda da yake damun shi ƙwayoyin jini din daga cikin ɓargo suke fitowa.
Ɓargo suke fitowa.
So in Allah ya taimake ka, sai ka ga in aka sa maka ne mai AA, sai ka ga wataƙila a cikin jininka a iya samun masu AA din su fito. In A ya fito, kaga already kai S kake ta yi, S kake naka ne. So in mai A ya fito ya zo haɗu da naka S, kaga an ɗan rage Raɗaɗin cuta kenan.
An rage.
Amma ba yadda za a yi, in dai aka gwada ka kai AA ne, to har duniya ta naɗe, har a mutu kai AA ne. Ba wani asibiti ko ba wata cutar da za ta zo ta canja maka ka koma AS ko SS. Eh, to in ma da akwai dai, yanzu dai kan ba mu san wata cuta a yanzu dai wanda za ta zo ta canja mutum genotype ɗinsa ba.
Gaskiya ka.
Eh, haka ne.
To a gurguje zan so ka zana wa masu sauraro ya lamarin yake.
Yadda lamarin yake shine, idan mutum ya zo zai yi aure, za ka tambaye shi me genotype ɗinsa. Zai ce maka AA ko duk wanda ya faɗa maka. Sai ka tambayi matarsa, ki ma ya genotype ɗinki yake? Eh, kaza ne. So sai ka ajiye su a nan. Idan ka ajiye su kamar haka, sai ka jawo ɗaya wannan yadda ka san a wancan abin da muke a agri, Mendelian law of segregation nan.
Mendelian law of segregation.
To yadda ka ga wannan law ɗin, yadda ake first filial generation, second filial, waye da sauransu nan, to ita ma haka ake yi.
To ai Malam Tanimu, wataƙila wasu masu sauraron namu ba su ma san me ake nufi da first filial generation ba.
To Abin da za ka yi shine, idan ka kawo, za ka ce to ga ita genotype ɗinta, ka rubuta shi a gefe.
Alal misali nata AS ne.
AS ne, shi ma nasa AS.
wancan ma Na'am.
To sai ka jawo A ɗin nasa na farko da A ɗin nata na farko, ya baka AA kenan. Kaga wannan ɗan A za a haife shi.
AA, na'am.
Sai ka sake yawa sai a sake jawo wani A nata, sai a jawo S nasa, sai a haɗa, kaga yaro za a fi AS kenan.
Za a fi shi lafiyayye kenan. AS, na'am.
Sai ka jake jawo wani S nata, ka haɗa da A nata, kaga ya bada AS.
AS har yanzu.
Sai ka jawo S nasa, ka haɗa da S nata, kaga ya bada SS.
SS mara lafiya kenan.
Eh, so abin da yake faruwa shine duk yaron da za a haifa, ɗayan hudun nan zai fito. Alabashi za a iya haifan yara duka uku, a haifi yara uku duka AA. Za a iya kuma yara duka uku su zama SS. Za a iya haifan su kuma duka su zama AS. Amma dai duka a cikin aihuwar da za a yi, ɗayan su dole sai ya fito wannan.
Dole sai an samu.
So don haka tun wuri idan ka gane cewa akwai matsala, to gaskiya gwara a yi maganinta. Saboda ita in ka ga gini yana ƙoƙarin tsagewa, me za ka yi? Ko ka rushe shi ka fara gini, ko ka ɗebe kayanka ka bar gurin, ko dai ka san yadda za ka yi. Amma in baka yi haka ba, in ya zo ya ruso a kanka, gaskiya akwai aiki.
Sosai ma.
Eh, wannan shine maganar gaskiya.
Sosai ma. Madalla masu sauraro, duba ga lokaci za mu dakata, amma za mu ci gaba da wannan shirin wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. A madadin shi babban bakon namu da kuma dukkanin wanda suka bada gudunmawa shirin nan ya zo gare ku. Ni Omale John Achimugu da na shirya na gabatar nake muku sallama da fatan za ku tare mu wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kada dai ku manta, za ku iya bibiyan mu a shafinmu na yanar gizo watan www.sunshinefm.com.ng, ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook watan www.facebook.com/sunshinefm88.1 Potiskum.